Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa wani sabon shirin na Madubin Kabara. Sunana Usman Ahmad Kabara kamar yadda aka saba. Shirin Madubin Kabara shiri ne da ke tattaunawa da 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje irin gudunmawar da suke ba wa kansu da duniya baki ɗaya, musamman abubuwan da suke yi wanda kila yakan koma kan Afirka ko mai kyau ko mara kyau. Wanda kuma abin da aka fi nuna a duniya shine abubuwan da 'yan Afirka suke yi kusan marasa kyau, a ta nuna sun iya damfara, sun iya harkar cuta, sun iya abubuwa da yawa da ba shi da kyau. To kuma ana manta cewa akwai waɗanda suna nan a ƙasashen duniya suna abubuwa ne domin neman na kansu da su yadda za su kai labari a rayuwarsu. Manya, ƙanana, wasu ta hanyar dogon karatu, wasu ta hanyar aiki tuƙuru, wasu ta hanyar sana'o'in hannu, wasu ta hanyar To ya kamata in nemo Bello in ji shin wane ne Bello, ya aka yi ga Hausa can a Europe.
Na zauna na yi tunani na ga to menene Hausawa mu ba su yi ba. So ni a kullum burina shine in kai harshe na next step. So sai na ga Hausawan mu burinsu su je su yi waƙa da 'yan kudu. Amma kuma ba wanda ya damu cewa ya yi waƙa da wani bature ko baturiya da suke nan. Kuma 'yan kuɗin can burinsu su zo nan su yi waƙa da turawa. To ni kuma da nake da wannan opportunity cewa ga ni ga su ma muna ma suna son ma in dinga sabga da su. To me ya kamata in yi? To sai in faɗa wani opportunity. To sai gashi idan ka ga waƙar bidiyon Kyakkyawa, za ka ga yarinyan a baiti na tana bi na tana rerawa tare da ni.
Tana rera, na gani.
To akwai wajaje da yawa da sai da na yayyanke su saboda me? Tana waƙa tare da ni. To waƙa baiti na ne ko baitin ta? To har ta sa wa sunanta ma sunanta Kyakkyawa.
Eh, shi zai bi ta kuma kowa ya kalla ce to wannan ga ta kuma baturiya.
Wallahi. So ai shine a kullum buri na, na tsaya na ita na ce to tun wannan yare ita ce ta zo ta biyu a gasan da aka yi a ƙasar Germany na waƙa.
Ta waƙa da harshen su?
Da harshen su. Ita ce.
Ah, ka ce star ce ita ma.
Ta ce idan ita ce mata ɗaya ma maguɗi aka mata aka bata ta. To sai kuma wallahi a Germany yanzu gidan rediyon in ka san Big FM. Big FM.
Eh, Big FM.
Rediyon American da ke nan Germany. Kusan kullum suna sa waƙa Kyakkyawa.
Masha Allah.
To kaga an samu ci gaba kenan. Yau akwai wanda baturen da ya zo ƙofar gidanmu bana nan. Saboda ina zama turawa sun ɗauke ni tamkar ɗansu. Wallahi ina dawowa sai na ga wani bature a tsaye. Sai mama na kamar uwa take wajen tunda sun ɗauke ni tamkar ɗansu sai take ce mana ko kuma sai suke cewa wannan fans ɗinka. Sai ya ce shi kawai duk duniya wannan waƙa Kyakkyawan nan da aka yi. Shi ya ce shi ɓari na ma da na yi yaren Hausa ma shi ya fi so.
Oh, kaga kuma bai san me ake faɗa ba.
Abin da ake faɗa ba.
Waƙa ba ta da yare kenan, waƙa ta zama ba ta da yare sai dai abin da ka je yana fitowa aman.
Shi ne kawai waƙa, kiɗa yayi daɗi, waƙar yayi daɗi. Shi ne abin da mutanen ba sa ganewa kenan.
Haka.
Yau abin da nake kallo kullum, za ga 'yan Tanzania, Yarbawa wannan duk suna waƙa da yaren su, zaka Turawa suna rawa a kai. To me yasa mu kuma da muke nan, ka gani kamar yanzu ina aiki a makarantar rawa. Makaranta huɗu da nake yi. Idan ka duba page ina zaka ga akwai inda na bawa Turawa ƴaƴan kayan ƙoroso sa muke rawa tare da su. So idan na yi waƙa zaka ga suna so, sun haddace waƙar ma. Ni wani sa'in ma na yi waƙa ina manta baitin, amma sun riƙe.
Mai babbar riga ga babbar mota. Mai babbar riga ga babbar mota. An ɗauko kaya. Bello ɗan zamani, yaro mai zamani, Naija to Germany. Allah ya fidda ni, sun ɗauka wasa ne, sun ɗauka bago ne. I tell them ba haka ba, they tell me ba haka ba. Wa, wa, arewa, wa, arewa, wa, arewa na arewa. Arewa. Arewa, wa, arewa, wa, arewa, wa, arewa na arewa.
A kullum abin da nake kwana da shi ne nake tashi da shi kenan. Yau a ce Arewa, yau Arewa suna alfahari da ni. Na kai shi inda ba a yi tunani ba.
Wannan gaskiya ne.
Suna opportunity da nake da shi yanzu kenan. If you have opportunity, if that opportunity go, ba zai ƙara dawowa ba. Ba za a ƙara samun irin shi ba sai wani ikon Allah.
Haka. Wai ina aka haife ka ne? Kai ɗan ina ne? Ba na asalinka.
Ni ɗan Maiduguri ne. An haife ni a Maiduguri amma na girma a Kano.
To ba ni labari ya aka yi maganan family background, wato ya iyali ko kuma iyaye. Magana ya ina ka taso ɗin, da ka taso a Kano ina ka ɗan yi makaranta, ya aka yi, ɗan ba ni labari kafin in je aka yi ka bar Najeriya.
To labari dai da yawa da daɗi da ba.
A taƙaita.
Sunana dai Bello. Ɗan gidan Sharif Abubakar. Idan ka je kasuwar Kurmi ka tambaya kana neman gidan Sharif Banyo a kasuwar Kurmi. So da yake family mu Sharifai ne, babban babban wannan. So na rasa mahaifina, na rasa mahaifiyata. Allah ya ji kansu da rahama.
Tun yaushe? Amin.
Da jimawa gaskiya, ba zan iya tunawa ba.
Kana ƙarami sosai kake nufi?
A'a, to zai kai kamar shekara 10 haka ko fi.
Eh, an kwan biyu.
So Allah ya musu rasuwa, na zo ina harkar na riƙe waƙa, zai ke mu uku ne a wajen, mu huɗu ne a wajen mamana, da ni da yayata, sai ni, sai ƙannena guda biyu, duk mata ne, ni ne kaɗai namiji. So bayan rasuwar iyayena na shiga cikin irin matsaloli na zamantakewa, saboda ina zaune tare da kakata. So ƴan uwa, rigima.
Kaka ta wurin uba ko wurin uwa?
Ta wajen uwa. So har Allah ya zo ya ɗauke ran kakata, na shiga matsala. Aka dinga kora na ma a gidanmu aka fara yi.
Me yasa?
Saboda ina waƙa, ina rawa.
To.
Ina ɓata sunan danginmu. Ta kai ta kawo akwai
Gashi kuma ku Sharifai, unguwar Sharifai ce.
To, gashi kuma ta kai ta kawo wani kawuna da ƙanin kakata suka ɗauke ni suka kai ni wajen 'yan sanda. Suka ce ni ina ɓata sunan danginmu.
Kana ta waƙa da rawa.
Suna so su kai, su je su yi shari'a da ni. To Allah dai da abinsa dai, yayata dai ta kira DPO, akwai wata 'yar uwanmu da take auren commissioner, aka kira DPO aka bayani gashi, gashi, gashi abin da ya sa. DPO ya ce bai komai a hannun shi. Bayan sun gama surutansu ya ce to shikenan zai ajiye ni. Sai ya ce in tashi in tafi. Sai ya ce in kiyaye wayannan ba ƙauna na suke yi ba, kawai so suke dai wannan. Na ce mai ba damuwa.
Ya gane kana da basira kenan.
Yawwa, ta kai ta kawo suka ce to ba sa son in zauna a gidan. Na je na nemi gida, na je na zauna, na kama gida, na je na zauna, ina dai buge-buge na dai. Har Allah ya bani sa'a na yi wani bidiyo na mai suna Faɗa da Gaskiya.
Waƙa ce ita ma?
Waƙa ce. To abin da Allah ya taimake ni kenan, na ringa ɗan buge-buge na, ina zuwa ɗan show, ina menene ne. Har Allah, to Cizo ya zo nan. Sai Cizo sai yake ɗan mun magana, yake ce mun ya za yi.
Lokacin yana nan Jamus.
A lokacin ya shigo Germany kenan. To sai ya fara mun magana, ya ce cewa ya kamata a ce fa ka faso. Na ce Allah, kamar dai da wasa dai. Sai shi kenan ya taɓa ce ba damuwa. Sai muka Sai na ce to zan gwada in gani. Na je da wahala dai daga Niger na shiga
To kai ma ka ce irin tafiyar kai ta shi a Tilo.
Irin tafiyar da na yi, amma ni da yake ni ba mai irin su surutu ba ne ba. Ba ni a interview an ba kai ba nake ga ba wanda na taɓa gayawa.
Na gode ƙwarai, na ji daɗin haka, kuma ka san kana maka ƙwarin gwiwa abin da ya sa nake fito da komai na labari. Kamar yanzu akwai wanda suka ce suna son su san rayuwata, in wani ya ji rayuwata sai ya yi kuka, amma akwai lokacin da zan ba da rayuwar tawa. Abin da ya sa nake fito da irin wa'annan abubuwan, saboda rayuwar nan babu sauƙi a cikinta ko kaɗan. Sannan kuma sai ka jajirce kake cin nasara. Sannan duk wanda kaga yana tafiya, in ya baka labarinsa sai ka ce a a a, kila sai ka daina zagin shi daga nan. To ina ga kamar ya kamata Hausawan mu da mutanen mu su fara sake tunani in suna jin yadda mutane suka yi tafi a cikin rayuwa tasu. So shine dalili.
Labarin ina ba da labarin ina ku ita ma ban ke son ba da labari. Dan misali duk wanda ma zai mu interview zan ce mai dan Allah in labari ne akan rayuwa A je shi personal ko mu yi labari akan business.
Rayuwa. Wani muka fara guda da kai yadda kai hirar nan. Yeah. To kenan ma kai kafin ka fita kafin mu je yadda ka bi din da irin da ka je ta Niger kafin wannan. Kenan ma kila saboda tsangwamar wasu abubuwa da suka taso, ka samu yin dan firamaren da ake da sakandare ɗin nan dan a zamanance?
Eh, duk na yi wannan, duk na yi. Na yi. To matsalan irin kuɗi da kuma irin kasan in kana harkar waƙan nan sai kana cikin makarantar ma kanka na
Can yana studio.
Ko kuma ana kiran ka kana da show, kuma nan zaka je ka samu ɗan koko da ƙosai.
Sosai.
To ni kuma ƴan uwana abubuwa da ya ɗan haɗa da su ma matsalar ma karatun ne ma su so suke karatu. To ni kuma na fi son harkar waƙe-waƙe nan da wannan kuma ka san abin da wasu suke like, sorry da turanci, misunderstanding ɗin mu.
Suke rashin fahimta.
Yawa cewa kowa na da hanyar cin abincin shi.
Kowa na da shi.
Kaga na zo Turai bana aikin da nake aikin koyar da rawa ne. Amma abin da nake samu wanda ma suke aikin ma ba su kai na samu ba.
Ba su samu ba. Kwarai kuwa, ta artist ne a Turai ai ba ƙaramin abu zai samu ba.
To abin da ke faruwa kenan, abin da kamar mutanen mu, to kaga wannan rawan da waƙa da na sa shi a gaba gashi yanzu ta kai ta kawo, na rantse da Allah idan na fita a wannan gane mu suke.
Yes. Za su gane.
To kuma ni waƙa ma da nake harkar waƙa Hausa nake, ni ban ma damuwa da ɓangaren Turawan ba.
Shine. Dama zan ce maka to me yasa baka yin ta Turanci sai ta Hausa? Ko yaren Jamus misali sai ta Hausa.
Ina kishin yare na ne.
Ka ɗaga shi.
To ga yare na zan je ringa yaren wani? To shine dalili. To abin daga Nijar na shiga Libya, daga Libya so huɗu ina hawa ruwan nan. Yanda ake kwankwaɗa ruwa haka na kwankwaɗa wannan ruwan sai da na faɗa cikin ruwan Da gishirin shi da komai.
Da gishirin shi da komai.
A gabana mutane suka mutu. In ka ganni a lokacin ba za ka ce ni ba ne.
Eh, ai da tafiya ce mai wahala malam.
Ai ni cewa na yi ko maƙiyina da wanda baya so na, na san baya so na, ba zan taɓa ba shi shawara in ce biyo hanyar nan ba.
Oh, don dama zan ce to yanzu wanda suka ga gashi idan ka zo kai nasara, wani zai ce to ai tunda yayi nasara ni ma in na tafi na je ai zan kila zan kai labari. Akwai abin da kana da sako akan wannan?
Akwai mutane da yawa da suke so su zo. Zan ce ni babu ruwana. Zan ce ni dai ba da yawun baki. Wasu za su ce kana musu baƙin ciki ne su zo kaza kaza. Zan ce ni dai daga baya zaka gane abin da nake nufi. Amma ni dai ba dai da yawuna ba, ba za ka je wani abu ya same ka ba ka ce Bello ne.
Ka ce Bello ya ce ka taho.
Masha Allah. To shine mutane da yawa suna jan haushi na da dalilin haka ma su yi blocking ina saboda haka.
Eh, saboda Bello ya yana sabu cikin ruwansa tafi Turai.
To ni sai gwara ka yi haƙuri ka tara kuɗinka ka biyo hanya.
Eh, to bari mu ɗan shiga kaɗan a cikin Turan da ka shiga. Ya aka ka samu, saboda na san yawanci mutane suka shiga Turai za ka ga tsoron ma kar a gansu suke yi. Bare su samu gindin zama. Akwai wani abu da ka fuskanta?
A to ni abin da na fuskanta da na shigo, na bi tsarin yadda ake bi a zauna. Na bi guda abu guda biyu na fara nema. Farko ina neman irin iyaye haka 'yan Germany. Kaman baba da mama haka, saboda ni ina son zama tare da 'yan uwa ko kuma wanda in na yi abu za su ce min bar kaza, yi kaza.
Bar Kaza, yi kaza, mafaɗi, kana neman mafaɗi.
Yauwa, ina son wannan abun. So na biyu kuma sai na yi ƙoƙari na dinga pushing ɗin harkar rana na rawa.
Ina nuna cewa ina da wannan nasibin. So har Allah ya zo da na shiga makarantar yaren Germany, nake gaya wa malamai na, sai suka min hanya, sai suka sani a wani makarantar rawa.
Irin ka daɗa koya da kyau.
Yauwa, a nan da na yi sai malamin ma sai gani na ma fi shi ma wannan.
Eh, ka Basirar ka to.
Yauwa. To daga nan sai mun hanya, sai na fara aiki a wani makarantar rawan. To a haka, a haka, a haka, haka har na samu makarantar rawa guda huɗu da nake aiki yanzu a kai.
Kowanne da lokacin da kake zuwa ka koyar.
Yauwa. Kuma a cikin wayannan matan da nake koyarwa su ne za ka ga ina sa su a bidiyo na.
Kafin a ce yau har za ka zo cikin Turai ka yi shooting, ka nemo makaɗa, ka nemo masu kyamara, ka kuɗin da za ka kashe wurin production nawa za ka biya su. Ya kake da wannan mutanen da yawa kansu zai ɗaure su ce to wannan bawan Allah kuɗi ya samu ne yake iya ɗaukar nauyin su zo su yi waƙoƙin nan ko yaya?
Waƙa yanzu da nake dai ba samun kuɗi nake akan shi ba, sai dai kashe kuɗi. Kuma idan na yi lissafin kamar yanzu a waƙa Kyakkyawa, abin da na yi lissafin kuɗin Najeriya, abin da na kashe, na kashe naira miliyan 12 da wani abu.
Kuma dama ga naira mu ta sai a hankali.
To, wallahi naira miliyan 12 da wani abu. To kaga Idan na ce zan ringa lissafa kuɗin Najeriya da zan kashe a waƙa, to ba zan ma
Da yawa. Sai mutum ya ce ba zan yi ba.
To shine. To kuma ni na san ina yin shi ne dan saboda kaga yanzu kamar wannan yarinyar da na yi waƙa da ita, na yi da waƙa da ita ne dan saboda ina akwai manya-manyan mawaƙan Germany da suke following ɗinta. To akwai wanda ke hari in yi waƙa da shi. To ita yanzu waƙan nan da na yi da ita ta kai ni first step.
Yeah. Na gane. Ta zama jari ita kanta.
Yawwa, ta kai ni first step. So duk wannan da zan yi waƙa da shi yanzu zai ce in ga ina bashi bidiyon da na yi waƙa da ita, zai ce zai yi da ni saboda me? Bai zai ga aikin ba a yi wani ƙauro ba, an yi shi tsakani da
Ga tauraruwa ce ita ma san kuma gashi ta yi da kai.
Yawwa. To shine
To amma yanzu misali na ga kaman ka kafa wani, na ga a Instagram handle guda biyu, akwai naka na personal, sannan kuma akwai wanda ka saka European Hausa Multimedia. Me amfanin wannan kamfani ne ko ƙungiya ce ta rawa?
Kamfani ne na buɗe. A kamfanin da na buɗe da lokacin na kai wa abokaina kamar da su Cizo da wasu, na ce ina so farko sarkin Hausawan Turai.
Da yake France?
Na ce yallaɓai, ina son in buɗe kamfani. Kamfanin da nake son buɗe, ba na son buɗe kamfani na ni kaɗai. Ina son buɗe kamfani na wannan ɗin al'adun gargajiya na Hausa. So da a ce yau a Turai akwai mawaƙa, akwai ƙungiya na masarauta. A ce kuma akwai ƙungiya na mawaƙa da 'yan rawa. Kuma ni ina da 'yan rawa. Ko guda 1000 kake so zan kawo masu. So sai na ce mai to ina da wani abu, ina son something European arewa ko menene, sai dai na bashi na yi guda huɗu. Sai ya zaɓa wannan European Hausa Multimedia. So media ta gaji komai a cikin
Kamar ka ce wato Hausawan Turai, kamfanin menene kaɗe-kaɗe ko kuma kamfani ma kawai za a iya cewa media ce, amma kamfani na Hausawan Turai.
Yauwa. So da na faɗa haka wasu ba su yarda da shi ba, suka ce su suna so su buɗe nasu. Na ce to ba damuwa, ni dai wannan zan buɗe ta, kuma ni na yi wannan abu ne don kowa, ba wai don ni kaɗai ba. So haka nake ƙoƙarin in ƙara
Ka ci gaba kai ɗaya abinka kawai.
Yauwa. Rajista wa kamfanin don na san nan gaba insha Allah za a samu abubuwa a cikinta.
Eh, ai ba matsala, kaga kaman ai wannan show ɗin da ake. Kaga register Kabara Media ga ta nan, wannan certificate ne na Kabara Media, register company kenan ta nan.
Eh.
So kuma ka san mu dama ƙasashen waje dole in kana son ka ji daɗin harka sai ka yi ƙa'ida, in ba haka ba za ka yi lokacin da za ka zo kana waƙa 'yan sanda su zo su ce wa baka izini.
Wallahi.
Kamfanin ka kuwa shine zai kare ka cewa kamfanin ka shine yake ɗaukar nauyin waƙoƙinka.
Haka ne.
To Bello, gaya min babbar wahala ɗaya wadda za ka iya cewa kila a harkan nan da ka faro daga gida Najeriya zuwa ka shiga Turai ba za ka iya manta da ita ba, kafin mu je ga nasarar da ka samu kila babba. Wace wahala ce wadda ba za ka manta ba?
Babban damuwa na ba zan taɓa mantawa ba na kora da aka yi a gidanmu akan harkar nan da wulaƙanci da na ci akan ƴan uwana da kuma irin cin kashin da aka min. Irin abu naku ne amma kuma a cinye muku kuma ba ku isa da shi ba.
Kuma ku ba koman kowa ba ne, kai ba abin da za ka yi
Ba ka isa kai kowa.
Allah zai ɗaga ka. Abin da na gode wa Ubangiji, mutanen duk da suka mun wannan abin yanzu su suke bibiya na, suna neman alfarma a wajena kuma ina musu.
In kana da shi a rayuwar nan, kai ne wane. In baka da shi a rayuwar nan, kai shirme ne. Shawara idan ka bayar cikin gidanku, kai banza ne. Gani suke baka kai ba, dan baka da naira kai dolo ne. Idan ka samu kai ne nasu, kai ƙaramin kai babban su, kai magana ba mai musu. Kai ba mai musu, daban da shi suna guduna, da na samu suna ta sona, a yanzu suna kirana, a da can ba su kulawa.
Nobody show me mercy, show me mercy, show me mercy, yeah. Allah show me mercy, show me mercy, show me mercy, yeah. Nobody show me mercy, show me mercy, show me mercy, yeah.
Idan an min tsiya, ni kuma zan saka ma da alkhairi.
Oh, saka alheri da mene, saka sharri da alheri kenan.
Yawwa, ni abin da nake yi kenan, saboda kai da kanka duniya ai makaranta ce. Na biyu kuma ni zan yi abu ina yi dan Allah ne, ba dan mutum ba. Shi yasa ni za ga ni abubuwa na ni ko a social media da nake ni abubuwa na ni daban ne. Bana fitowa in yi magana harkar siyasa, ni bana yi. Har wayan fito in yi magana kan wani ko wani abu, ni bana yi. Kawai ni na abin da za ka gani a social media, hoto na
Da sana'arka.
ko waƙa. Shi abu uku ukun nan zaka gani. Ni ba wani ina harka kawai abin nan mafarki na, ina da mafarki da yawa da yau ina so a ce a harkar waƙe-waƙen nan a ɗauka a ce ga ɗan arewa a duniya.
Ya ciri tuta.
Yawwa, ni shine burina. Yau a ce arewa za su dinga alfahari, muna alfahari da Bello, shine
To yanzu sai to na ji abin da ba za ka manta da shi ba da ya faru da kai na ƙalubale. Menene babban abin alherin da za ka iya cewa ba za ka manta da shi ba shi kuma a zuwa yanzu kafin nan gaba, dan ba mu san gobe ba?
Eh, ba malaka da ban manta da shi ba, yayata lokacin da kowa ya guje ni ita ce ta taimaka min, ta kama min gida, ta min komai da komai. Ita ce wannan ba zan
Uwanku ɗaya ubanku ɗaya ko ɗan uwantaka?
Uwar ɗaya uban mu ɗaya. Ita ce ba zan taɓa manta da irin abin alherin da ta min ba, kuma duk abin yanzu da ta min kawai zan shanye in ƙyale, kawai zan yi tunani saboda ni matsala ta abu biyu ne. Ba na mantuwa. Idan ka min alkhairi ka min, ba zan idan ka min tsiya na san ka min, amma zan saka ma alkhairi, amma ba zan taɓa manta da shi ba. So ni ban da sauran
Haka ya kamata a riƙe, an riƙe amma ba a yi riƙo ba. Ba a manta ba amma ba a riƙe a rai ba.
Yawwa, ni shine wannan dina. Zan ganka, za mu yi mu'amala da kai amma ba zan manta da wani abin da ka min ba. Kuma ba zan taɓa gaya ma ba kuma. Saboda ni mutum ko ɓata min rai yayi, yanzu ka ɓata min rai kawai zan yi shiru, zan kula ka na awanni, in na sauko mu ci gaba da mu'amalar mu.
Shikenan.
To ni ba mutum ba ne mai son hayaniya, bana son hayaniya.
Yanzu misali matasa da yawa da suke kallon ka a yanzu haka, akwai tambayar da zan maka, ita yawanci ita nake ta ƙarshe, amma zan tambaye ka wannan. Menene babban saƙonka misali aka in matashi ya ce maka, "Bello Sisco, ya zan yi in yi nasara a rayuwa?" Me zaka ce masa?
Haƙuri.
Me yasa zan yi haƙuri?
Yawwa. Saboda komai lokaci. Kawai idan misali kana tura baro, kawai kai ka ba da himma a kan shi. Ka san wasu duk manyan mutane da ka gani nan suka fara. In dai har ka riƙe wannan abin, Allah zai baka nasara. Mahaifiyata, Allah ji kanta rahama, ta taɓa cin, "Bello, kar ka sake ka yi tunanin wani abu zai gagare ka a rayuwa yin shi." Wannan harkar da na fara, lokacin da na fara shi, ba taɓa mantawa ba. Lokacin ƴan uwana ba su mahaifiyata ta ita ta kai ni wajen wani Baban Gaje a Rijiyar Lemo, ina ji ka san Baban Gaje.
Kwarai kuwa, Rijiyar Lemu ko?
Eh, a Rijiyar Lemo, abokin Sani mai
Na san Baban Gaje.
Baban Gaje ta kai take cewa ina son ka kaman godfather wannan yaron. Ka samu ido don na ga harkar da yake so kenan. Ta ce idan dai wannan ne harkar cin abincinka, to Allah shi
Ka ce addu'ar ta ce ta biyo ka jama'a.
Wallahi so shine to kaga yanzu a wannan harkar Allah ya taimake ni, yanzu ina da gida da na yi mallaka na kaina na naira ya kai na naira
To riba ka ci da ita.
Na naira miliyan 20 yau a ce gidan Bello ne, ban taɓa faɗan wannan ba, yau ina faɗa, ba wanda ya sani.
Eh, amma ai nasara ce, kuma dama ka faɗa abin da ya zama cikas. So dole kuma sai mu faɗi nasara, saboda kila wanda yake tasowa yake tunanin zai abin kirki, ashe da riba a ƙarshe.
To kaga ni ba wannan abun, mota ce ma da na siya kwanan nan. Ba na sa a social media, don irin wannan abubuwan ba na sa a social media.
Ina bin account ɗinka sosai ai, sai dai mu ga rawa kawai mu tashi. To amma yanzu misali, Bello, ita rayuwa a Turai tana da ƙalubale kala-kala.
A ni fa.
Sannan kuma za ka ga cewa akwai irin su wariyar launin fata, akwai su musamman Jamus lokacin muna rayuwa Germany, oh, ai wariyar launin fata da gaske ne?
Eh, to akwai 'yan racist. Muna da su, amma kuma kawai ka san kamar harkar Germany nan, kawai mind your business shine.
Yi ta kanka.
Yi ta kanka. Kamar yanzu zaka zo zaka ga mutum na abin shi, ka ƙyale shi. Kaga yanzu zaka zo kan hanya, astaghfirullah, Allah ka yafe ni, zaka ga namiji da namiji, zaka ga suna abin su, zaka ga masha.
Ƙwarai kuwa. Zai ce maka ma matan shi ne namiji.
To babu ruwanka da su. Idan ka ce zaka ce a'uzu billahi ko menene akan wannan abin, sai ka je gidan yari.
Sosai.
Dan nan ya halatta.
Sai dai ka ƙi a zuciyarka kai gaba abinka.
Yawwa, kawai sai ka ce wai iyaz billahi ko ka wuce kawai, ba ruwanka.
Su ta shafa.
Wannan ma.
Haka.
So shine wannan ɗin turan nan, dan in ka ce zaka tsaya wannan akwai matsala.
Amma yanzu misali ga ka kana da basira Bello. Muna da tawagar mawaƙa da makaɗa da 'yan fim, akwai Kannywood, akwai Nollywood a kudancin Najeriya, akwai a lot of things, abubuwa da yawa a Najeriya da ya shafi harkar da kake. Me isa kake zaune a Jamus? Ka taɓa tunanin ƙila wata ran ko yanzu ka ko gobe ko jibi ko baɗi ko baɗin baɗi da za ka koma Najeriya kai wannan harkar? Kana wannan tunanin?
Eh, ina wannan tunanin. Akwai lokacin da nake jira zan dinga zuwa gida ina yi ina zuwa nan. Dan ni mutum ne ma'abocin son yin business. Ina son ɗan buɗe kamar wasu kasuwanci haka a gida. Da wannan zan irin ba 'yan uwana su dinga juya shi. Kawai sai da zuwa ina kallo ina dawowa. So ni buri na Allah ya ɗora mun ƙaunar 'yan uwana.
Alhamdulillah.
Na matan nan guda uku da Allah ya sa su a kaina.
O mata ne?
Mata ne duka.
Eh.
To ina son duk jin daɗin da zan yi mu ji daɗi tare, don kamar amana suke a waje.
Yes, Allah ya nufa. Amma yanzu misali mu koma ɗan ɓangaren kai matashi ne saurayi. Shekarar ka nawa yanzu? Kar ka mun ta yan Instagram.
Ba na faɗa wallahi, sorry.
Allah, ni ko ka ga na yi 45.
Kai babana ne to.
To shi kenan, za mu ƙididdiga sai mu subtraction. Eh, saboda kar jikin ya gare ni, tsabar zura gudu ne ya sa ba a ganin shekarun. Eh, to amma yanzu budurwa fa, mata, kana da aure, kana da budurwa, yaya labarin family?
Ban da aure amma ina da budurwa. Yanzu ma muna waya da kai, ita ce take kira na nake danna busy.
Yar Jamus ce ko yar Najeriya? Saboda na tabbatar mawaki ne kai, yan mata suna nan suna bin Instagram ɗinka, kila ma wasu suna nan suna maka inbox.
Eh,
Gayan nan, gayan nan.
Eh, to ina da budurwa, tana gidansu.
A Najeriya ko a Germany?
A ni da nake nan kuma ina ni ina budurwa na, in na yi budurwa a Najeriya ai.
Kasa kaza saboda baka zuwa taɗi kila.
A'a, kuma ATM kai.
Oh to, eh to dama zan ce to ka san wani lokaci akwai wanda suke ganin cewa idan ana Turai mutane kuɗi gare su. Kana samun irin wannan?
Ina yawan samu.
Ya kake da su?
Eh, to kaman ina duba lalurar mutum.
Okay.
Kamar lalurar kamar rashin lafiya ne ko me, zan iya ƙarfin da Allah ya hore mun. Kan kamar mai waje like abinci haka, ko wanda na sani ya mun magana kuma na san ba ƙarya ya mun ba. Sorry.
Tunda akwai wanda in ya faɗa ka san lalle na buƙatar taimako.
Yauwa, yana buƙatar taimako zan yi. Idan kuma ya fi ƙarfi na zan ce wallahi wane. To matsalar wasu idan ka ba su yau, next month sai ka ga sun ƙara ma magana.
Saniyar tatsa.
Yauwa, idan baka ba su ba sai su koma zagin ka.
Gobe an ɓata.
Haka wani ya mun, ba zan kama sunan shi ba. Ya cewa cikin azumi ne, farkon azumi na mai. Wajen ƙarshen azumi ya mun magana, na ce mai wallahi mutumina ina yin bidiyon kyakkyawa.
Kuma gashi a take a lokacin na siya mota.
Kaga an kashe kuɗi.
To, ka yi haƙuri ka bar lokaci, kawai sai yi labarin ya gira zagina.
Eh, wato ka yi laifi ma kenan, faɗar gaskiya.
Sai kuma ya turo mu da voicing na cin mutunci, so ko babba ne. Ina kira
To ya kai da shi?
Kawai ban ma ba shi ansa ba. Na buɗe kawai na ƙyale shi.
Don ba amfani.
Hausawa sun ce shiru ma magana ce. Zan iya zuwa in ba shi ansa ko mu je mu kwarɓe da rigima, ni ko ba ma Rigima ba ne.
Me ya kawo wannan ba?
Ba na son in yi creating enemy a rayuwata.
Ba da amfani. A Bello, misa wani lokaci mawaƙa a Hausa suna samun ƙalubale kala-kala, musamman suna waƙa suna burge Hausawa, Hausawa na bin su, su bi social media ku, su bi Instagram ɗinku, duk dai wani social media account ɗinku suna biye da shi, duk abin da kuke suna yi, suna sharing, amma kuma ba ta hana su ce mawaƙi mutumin banza ne. Kana da matsala da wannan? Yawanci ana ganin mawaƙa ko 'yan entertainment generally, ana ga 'yan duniya ne, ba su da kirki, 'yan mata gare su, tarbiyyar mu suke bata, 'ya'yan mu kiki kiki.
To ni yanzu abin da nake tunani, akwai 'yan gidan da sun mafi 'yan fim ɗin badala.
Kamar ya?
Amma ba sa gani akwai 'yan gidan da masu zuwa su yi abin da suke so, ba a sa musu ido. Kawai su artist sun riga sun yi ƙaurin suna ne. Na biyu kuma suna manta cewa dukan mu 'yan adam ne. How they are human being, we are also human being too. To abin da wasu ba sa tunani kenan, sai su ringa ɗaukan mutum kaman aljani ne kai ko wani.
It's MB, your favorite producer.
My baby Aisha, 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 my baby Aisha, Aisha, ke ce nake so.
Burina aure ki, zo mu zauna cikin ɗaki, abinci na baki a baki, na ji daɗin soyayyar ki. But now, if I call you, you don't pick my call. Shey baby, kin fara bouncing my call. Baby girl, shey na me you dey do yawa, yawa, yawa.
Oh Aisha, oh Aisha, I love you Aisha, ina son ki Aisha, Aisha, oh Aisha, oh Aisha, I love you Aisha, ah, Aisha ina son ki, ke ce ina son ki, Aisha ina son ki.
Menene wanda kila ban tambaye ka ba za ka iya so ka faɗa mutane sako?
To saƙo dai shine dai mutane kun dai san ɗan adam ajizi ne. Yanda kuke haka muke. Kamar ni Bello, ni mutum ne da idan ka ga na yi wani abu mara kyau ko wanda bai kamata ba ko wanda na ɓata ma rai, you are free to go to my DM ka mun rubutu.
Sako.
Yawwa, ka rubuta mun saƙo. Ni mutum ne mai buɗewa, mai ba da ansa. In dai na gani zan ba da ansa.
Da mutum ya je kan comment ya ci ma mutunci ba.
Da ka je kan comment ka cin mun mutunci gwara kuma ni idan ka kira ni ko ban san number ka ba zan ɗaga. In dai ka to ban san inda ka samu number na, amma zan ɗaga ma waya. To me ban san menene Yawwa.
Da me ka zo ba.
Kaga kamar yanzu akwai wanda ya ce min waƙa na yi, sai ya ce min, "Da Allah Bello, next time idan za ka yi waƙa, tun da kana nan European, kada ka ringa ɗan saka turanci ko kaɗan ne." Sai na ji maganar shi. Lokacin da na yi waƙar Arewa kenan. Sai wasu ke cewa wallahi waƙar Arewa ne da ka ɗan saka turanci da ba ƙaramin duka zai ba da kudu da Arewa. Da na yi waƙar Fati, sai na yi waƙar Fati Hausa da Turanci. So kaga na ɗau maganar da wancan
Yayi shawara.
Yawwa, ban yi shi zalla Hausa. Kuma sai abin da ya gaya mu, sai waƙa sai ta yi blow haka.
Ya yi tasiri.
To ka gani?
Ka yi magana da ɓangare biyu kawai.
Yawwa, ka gani, ni Bello mutum ne ni mai son a gaya min. Na fi son in na yi abu a ce wane bai kamata ba. To shi nake zuwa comment ina in duba, in duba, in duba, in duba, in duba, ko in je email ina.
Ba zagi ba.
Ni ma abocin duba duba ne. Kamar yanzu Idan na ɓata min rai haka za ga ina ta baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri, kaza kaza. So ni bana, ni ma haka nake, idan ɓata bana jin daɗi. Yasa ni ma bana son saɓa wani.
To yanzu akwai waƙa da muke sa ran za ta fito kila bayan wannan, kana menene burinka a gaba? Me kake son ka cimma? Duk da yake hirar ta mun daɗi ne, ina ce maka ƙarshe ƙarshe, to da ƙarshen da yawa, me kake son ka cimma a rayuwarka?
Akwai waƙoƙi guda uku a ƙasa. Ina da waƙar Naija to Germany, waƙar na Naija to Germany na feature ɗin Cizo, waƙar da ni da Cizo ne.
Najeriya zuwa Jamus.
Eh, da ni da Cizo da Adam Zango da DJ AB da Classic da Diesel da Soja Boy da
Irin za su yi fitowar musamman ɗin nan.
Duk akwai muryarsa a ciki.
Eh.
Mutane takwas ne.
Me yasa kai tunanin haka? Me yasa, menene amfaninta?
Saboda To Germany, ka san na yi waƙa da irin 'yan nanaye iri na. To sai na ɗauko 'yan hip hop. To ni irin na ɗauko kusa 'yan mutane da ba su taɓa waƙa tare ba, sai na jona su a waƙa ɗaya. So waƙa ta biyu kuma ina da waƙa da Rema, wannan ɗan kuɗin nan.
Lafiya lau.
Ina da waƙa da Rema, ina da kuma waƙa da Rude Boy na P Square. Sai kuma ina da waƙa da wani babban bature a nan Germany, sunan shi Casey Robert. Babban mawaƙi ne babba.
Yes, Robert.
Eh. To wannan ina da wannan project ɗin guda huɗu kenan a ƙasa.
H kan waƙa. Yeah. Yalla Cisco na Fatima.
This kind of body what she carry you. I no go mind give you something, no. Fatima soyayya ta. And I go love you forever now, now. Oh. Tana da farin ciki, karki manta da ni. Kyakkyawa gwana, baby wey fine like this, oh. Tana da farin ciki, karki manta da ni. Kyakkyawa gwana, baby wey fine like this, oh. Sure you go give me all the good loving. All the girls will go come for me. Call your friends and your family. Tell your mommy I don't come for you. Tana da farin ciki, karki manta da ni. Kyakkyawa gwana, baby wey fine like this, oh. Tana da farin ciki, karki manta da ni. Kyakkyawa gwana, baby wey fine like this, oh.
Kusan in ce inda ya kamata in taɓa na taɓa, saboda dama kamar yadda na gaya maka, ina magana ne da mutum ko hira da mutum akan abin da ya shafi rayuwarsa, in ɗan taɓa nan, in taɓa can, in taɓa can, saboda wanda kila ba su san shi ba su san shi. Sannan kuma wanda yake da saƙo da zai ɗauka a cikin hirar nan ya ɗauka, saboda ita rayuwa dama da na gaba Bahaushe ce ake ganin zurfin ruwa. Na kuma gode ƙwarai da ka samu damar tattaunawa tare da ni a cikin shirin Madubin Kabara, kuma in Allah so za mu ci gaba da bibiyar waƙoƙinka da abubuwan da kake, duk sanda muke buƙatar kan Allah so mun san za mu same ka.
Na gode sosai, a dai haƙuri na yau saboda saɓanin lokaci da
Ba matsala, ai na gane.
Idan ka gani yanzu ba in ka
Gashi nan kana ta amma ana san saboda ma akwai gajiya a tare da kai, amma ka tunda sanin muhimmancin alƙawari, ai ka cika alƙawari a magana.
Kaga idanuwa na sun yi jajawo.
Sosai sosai. Production ba wasa ba ai.
Wallahi tallahi, kuma gobe ƙarfe 9 ina da timing kuma.
Again.
Wallahi.
To Allah Ubangiji ya ba da nasara kuma ya ba da sa'a. Sannan kamar yadda nake ga duk wanda ya zo min shiri na, muna alfahari da ku duk inda kuke, ku ci gaba da abin da kuke, kuna ɗaga mana daraja a duniya.
Kuma ina alfahari da kai.
Na gode sosai.